Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa, nan aka yanke shawarar after break teacher su je su duba jikinsa. Haka kuwa aka yi, da aka je kuwa har da principal, nan suka duba sa cike da tausayawa suka bar asibitin suka dawo. Ana tashi daga class Fatima ta ja Hafsat ta ja Fatima ta rako ta staff room. Suna zuwa suka ga Malam Rabe bakin window, nan suka gaida shi. Bayan ya amsa, Hafsat ta ce, "Malam, wai ina Sani? Kwana biyu ba mu gansa a school ɗin nan ba." Kallonta ya ce, "Eh wallahi, wani tsautsayi ya same sa, yanzu haka yana asibiti, mun je ɗazu mun duba sa, amma anjima zan koma." Wata mummunar faɗuwar gaba Hafsat ta ji, sai maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take yi. Har idanuwanta sun ciko da ƙwalla, murya a sarƙe ta ce, "Wannan wani irin tsautsayi ne ya same sa har da kwanciya a asibiti?" Nan Malam Rabe ya labarta musu komai akan abin da ya faru. Cike da damuwa suka bar gurin. Gabaki ɗaya Hafsat tana cikin damuwa, banda hawaye da tsinewa Kamal babu abin da take yi. Cikin muryar kuka ta kalli Fatima ta ce, "Ni na ja masa komai, da bai taimaka mun ba da Kamal ba zai masa hakan ba." Fatima ta share mata hawaye ta ce, "Ya isa don Allah, yanzu addu'a ya kamata ki masa ba kuka ba. Sannan ki daina alaƙanta dalilin hakan da ta faru, dama Allah ya rubuta hakan sai ta faru, kin ji? Ki daina kuka don Allah." Nan ta ɗan rarrashe ta har ta daina kuka, sai dai ta dawo wani sukuku, jiki ba laƙa. Haka Hafsat ta kasance cikin damuwa, alwala tayi taje tayi sallah tana hawaye ta masa addu'ar Allah ya bashi lafiya. A area classes kuwa, principal ta ce Malam Rabe ya je ya samu ƴan SS3 guda shida, sannan ƴan SS2 guda huɗu su shiga a school bus su je su gano jikin Sir Aliyu. Nan ya ce to, ya je ya zaɓi ƴan SS3, sannan ya sa a kira masa Fatima, ya ce ta zo da ya sa a kira masa Hafsat, ya ce ta zo da Fatima, sannan ta samu mutum guda biyu a mate ɗinsu, za a je duba Sir Aliyu. Cikin zumuɗi ta ce to, dama tana neman hanyar da zata gansa. Nan ta je su huɗu suka shige cikin mota da ƴan SS3, sannan Malam Rabe nan ya ja su sai asibiti. Suna yin parking Malam Rabe ya gargaɗe su da su kama kansu a matsayin su na student, suka amsa da to. Hafsat kuwa gabanta ke faɗuwa har suka shiga ɗakin da Sir Aliyu yake. A kwance suka same sa, idonsa biyu. Sa'ade kuwa ta ce wa mom ta je gida ta dawo, kamar daga sama ya gansu. Saurin dubawa yayi ya ga akwai Hafsat a cikin su, ai kuwa ya hango ta riƙe da hannun Fatima. Da ka kalli fuskar ta ka san akwai damuwa a tattare da ita. Lumshe idanuwansa yayi yana so su haɗa ido, amma ta ƙi yadda. Ɗalibai ne ke ta gaishe sa suna masa sannu. Bai kalle su ba, bai kuma yi magana ba, yana ɗaga musu hannu. Malam Rabe ya ce su je mota su jira shi, zai je ciki ya duba marasa lafiya ya dawo su tafi. Nan suka miƙe suka fita. Da sauri Sa'ade ta riƙe hannun Hafsat ta ce, "Kai sister, ki jira a nan mana." Tsayawa ta yi kanta a duƙe. Sir Aliyu ya ce, "Ba za ki min magana ba?" Da sauri ta ɗago kanta sai ga hawaye. Kallon sa yayi fuska a tamke. Kallon Sa'ade yayi fuska a tamke ya ce, "Ke tashi ki fita, kin wani tsare wa mutane ido." Turo baki tayi sum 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 ta fita. Kallon sa ya mayar gun Hafsat, cikin muryar mara lafiya ya ce, "Zo ki ji mana."
Kin san ban son yawan kukan nan ko? Ai na samu sauƙi. Ki daina wannan kukan naki, bana so. Zama tayi kan kujerar da ke gefen gadon, cikin muryar kuka tace, "Yaya, ya jikin?" Kallon ta yace, "Bazan amsa ba, bacin kina kallon wani gu kina mun magana, ba ni kike kallo ba." Da sauri ta kalle sa tace, "To na kalle ka." Murmushi yayi ya ce, "Da sauƙi, amma ki daina kuka, addu'a zaki mun, kin ji?" A hankali tace, "Ai ina maka, wallahi ɗazun da na yi sallah ma na yi ta maka addu'a, kuma ma anjima da jibi da gobe duk zan yi maka addu'a." Ta basa dariya sosai dan ya lura nature ta ne wannan, ba da gangan take yi ba. Idan tana abu kamar ƴar 7 years ko 8 haka take acting. Murmushi ya ce, "To nagode da addu'ar ki, kin ji ko?" Kallon sa tayi kamar zata yi kuka ganin duk gefen cikin sa da bandage. Tace, "Kayi haƙuri don Allah yaya, ni na jawo maka hakan da Kamal yayi maka, amma kayi haƙuri." Kallon ta yayi ya ce, "Kada ki ƙara cewa haka, ai bawa baya taɓa wuce ƙaddarar sa, don haka na ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, kin gane?" Ɗaga kanta tayi alamar eh. Yace, "Yanzu kin mun alƙawari ko bayan ido na bazaki sake yin kuka ba?" Shiru tayi. Yace, "Shikenan, tunda bazaki mun alƙawari ba kenan, bazaki daina ba kenan." Da sauri tace, "A na daina, kuma na yi maka alƙawari." Yace, "To zan tambayi Fatima idan har kinyi kukan kuma za mu ɓata da ke, kin yarda?" Da sauri tace, "Eh, na yarda." Kallon ta yace, "To tashi kije gun Malam Rabe, kar ya tafi, dan na ga yanzu ya fito daga wancan room ɗin, kada su bar min ke ko tawa." Maƙe kafaɗa tayi tace bazata je ba. Lumshe idanuwansa yayi ya ce, "Ya salam." Kafin ya ce wani abu Malam Rabe ya shigo ya ce, "Hafsat, muje ko?" Sannan ya kalli sa yaga idonsa a rufe ya ce, "Oh, yayi ma bacci kenan, to muje." Ba musu Hafsat ta bisa. A waje suka haɗu da Sa'ada, sannan suka yi sallama Hafsat ta shiga mota Malam Rabe ya ja su. Motar su Hafsat na fita motar su Momi na kunno kai. Bayan driver yayi parking ta fito tare da mai aikin ta da kaya a hannunta. Nan suka shiga ɗakin da Sir Aliyu yake, suka same shi daga shi sai Sa'ada. Nan Mom ta sallami mai aikin ta ta tafi. Mom ta kalli Sa'ada tace, "Auta, mun barki ke kaɗai ko?" Murmushi tayi tace, "Eh, amma mun yi baƙi, ɗaliban yaya sun zo duba sa, har da wannan ƙawatan ma Hafsat, na so ki ganta, har fa kukan tausayin yaya tayi, shine wai zan yi magana da ita yaya ya ce um." Bata ƙarasa ba sanadiyyar mugun kallon da tarin da Sir Aliyu yayi ya hana ta ƙarasa maganar ta. Mom ce ta kalle sa tace, "Sannu babana, ko na kira maka doctor ne?" Da sauri ya ce, "A'a Mommy, normal ne, kar ki damu." Satar kallon Mommy yayi yaga ba shi take kallo ba. Wata muguwar harara ya aika wa Sa'ada, ya nuna mata alamar za su haɗu da shi. Ɓangaren Daddy kuwa, ya shirya ya je police station. Bai yi minti 30 ba sai ga 'yan sanda da Kamal yana ɗaure da ankwa a hannunsa, duk bandage gun da Sir Aliyu ya yanke sa. Nan 'yan sanda suka yi ta rusunawa suna gaishe da Senator. Gabaki ɗaya kan Kamal ya ɗaure da ya ga Senator. Tambayar kansa yake, mutumin nan meye matsayinsa a gun Sir Aliyu? Har aka tura sa cell yana wannan tunanin. Nan Senator ya kira Governor ya sanar da shi an zo da Kamal. Nan Governor ya kira Commissioner of Police ya ce su gana wa Kamal azaba iri-iri don sai ya fito da sauran sannan a haɗa da su. Ba ɓata lokaci commissioner ya sa aka yi yadda Governor ya buƙata. Duk wanda ya ga Kamal a lokacin sai ya tausaya masa, dan iya dukuwa iya duku kamar ransa zai fita. A nan ya sanar da 'yan sandan inda sauran suke. Ba a ɓata lokaci ba aka zo da su, aka ci gaba daga inda aka tsaya. Sai da Kamal ya tabbatar da sai dai suna ta tsinewa Kamal saboda ya tabbatar da cewa Shima ya ɗebo musu ruwan dafa kansu. Ya yarda cewa Sir Aliyu na da gata da kuma ɗaurin gindi ga manyan gwamnati. Ba a ƙyale su ba sai da aka yi musu tumu-tumu da fuska. Bayan sati ɗaya, alhamdulillahi, Sir Aliyu ya warke, sai dai abin da ba a rasawa. Kamal kuwa lokacin idan ba farin sani kayi masa ba, ba za ka gane sa ba. Daga shi har yaransa sun yi baƙi sun rame, don yanzu haka suna gidan yari. Sai sun yi zama na shekara ɗaya, amma fa sun yi nadama don gaskiya sun jigata kuma sun gane rayuwa, sun fahimce shi yadda ya kamata. A asibiti kuwa yau aka sallami Sir Aliyu, zai koma gida ya ida jinyar a can. Ya so ya koma school don Mommy da Dad sun hana ne. Kwana 10 da yayi bai ga Hafsat ba, ya ji kewarta da yawa. Ji yake kamar ya je school ɗin ya ganta, amma ya ƙudurta a ransa tunda gobe Juma'a, daga masallaci sai ya ɗauki hanya ya je ya ganta, tunda ba a hana shi zuwa masjid. A school kuwa Hafsat har ƴar rama tayi saboda har yanzu Sir Aliyu shiru bai dawo ba, gashi bata isa ta sake tambayar Malam Rabe ba. Amma ta bar kukan kamar yadda tayi masa alƙawari. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare Sir Aliyu ne da iyayensa suka gama dinner. Mom ta kalli Daddy tace, "Amma babana, ba za ka koma school ɗin nan ba ko?" Wata faɗuwar gaba Sir Aliyu ya ji jin wannan zancen da Mommy tayi, amma yayi shiru yana mai jiran me Dad zai ce. Dad ya kalle ta ya ce, "Akan wane dalili zai bar school ɗin?" Cike da mamaki tace, "To amma ai Alhaji kaga abin da ya faru ai ko?" Murmushi yayi ya ce, "Aisha kenan. Insha Allahu nan da 2 weeks zai koma, lokacin ya samu sauƙi. Wannan umarnin daga gwamna ne ba nawa ba, kin fahimta?" A hankali tace, "Alhaji gaskiya." Da sauri ya katse ta yana cewa, "Bana son yawan magana, ki masa addu'a. Na yarda da ɗana. In bacin tsautsayi da ya faru, kin san Aliyu jarumi ne." A hankali tace, "Haka ne, Allah ya bashi lafiya." Dad ya ce, "Yauwa, ko ke fa abin da ya kamata ki faɗa kenan." Shi kuwa Sir Aliyu murna far a ransa, don yana fargaban kada iyayensa su ce za su hana sa, abin da yake fargaba kenan tun kwanakin baya. Amma tunda yanzu ba a hana shi ba, zai koma school ɗin ya ci gaba da binciken sa. Tashi ya nufi part ɗinsa yayi wanka, ya feshe jikinsa da body spray kala-kala, sannan ya kwanta yana tunani har bacci yayi gaba da shi. Washe gari tun 12:30 PM ya shirya cikin farar shadda ƴar ciki da babbar riga ta sha aiki da baƙin zare. Ya sa hula, agogo da takalmi sau ciki duka baƙaƙe. Ya feshe jikinsa da turare. Masha Allah, abun sai wanda ya gani. Dan yayi kyau iya kyau, sai ƙamshi yake zubawa kamar wani sabon ango. Ya fito daga part ɗin sa ya nufi waiting parlour, a nan ya samu Mom da Sa'ada. Da sauri Sa'ada ta ɗauki wayar Mom tayi musu selfie ita da shi. Sai wani zuzuta shi take yi. Ita kanta Mom ta san yayi kyau. Sai ta gansa kamar wani ango. Sa'ada ta ajiye wayar ta kalli Sir Aliyu tace, "Yaya, wannan wankan ai sai ka haukata matan ƴan layin nan, gaskiya kayi aure mu sha biki." Kallon ta yayi yayi tsaki ya ce, "Wai yaushe na fara wasa da ke ne?" Turo baki tayi tace, "Yaya, kayi haƙuri to." Hararanta yayi ya kalli Mom, ya ga hankalinta na gun TV, ya ce, "Mom, na tafi masallaci." Juyowa tayi tace, "Da wuri haka? Kai dama baka da lafiya, gashi ka saka babbar riga, ba zai shafi ciwon ka ba? Gashi gun bai ida warkewa ba." A hankali ya ce, "Kar ki damu Mom, ai na saka singlet." Murmushi tayi tace, "Kada ka jima, a dawo lafiya. In Dad ɗinku ya zo da su Kabir, zan ce ka tafi baka jira su ba." Bai ce komai ba sai murmushi ya kalli Sa'ade ya ce, "Autar mu, in zan dawo me zan siyo miki?" Turo baki tayi tace, "Ni ba ruwana da kai."
Kaɗa kai yayi ya fita. Sai da ya tsaya a hanya ya siya wa Hafsat ice cream da gasassun kaji, sannan ya ɗau hanyar school ɗinsu. Yana isa school, gabaki ɗaya ya tafi da imanin ƴan SS, ƴan matan makarantar, musamman ƴan SS3. Ji suke ina ma sun mallake sa a matsayin miji. Fuska a ɗaure cikin jan aji ya nufi office ɗinsa. Bayan ya buɗe ya shiga, ganin office ɗin duk yayi ƙura. Tunani yayi ya ce wa zai aika ya kira masa Hafsat. Can ya hangi wata mate ɗinsu ya fito fuska a tamke ya ce ta kira masa Hafsat Aminu. Ba musu ta tafi. Tana zuwa ta samu Hafsat tana saka kaya. Ta faɗa mata kiran da Sir Aliyu yake mata. Ai ji tayi kamar an mata bishara da aljanna. Tunda ta zo school ɗin bata taɓa kwalliya ba, amma yau ta tsinci kanta da shafa powder da kuma lipstick. Fatima kuwa sai kallonta take tana yaba kyan da tayi. Sannan ta saka hijabi iya gwiwa ta fito da sauri ta nufi area classes. Murna far a ranta. Tun daga window ya ƙura mata ido. Kallon ta yake yi, tayi masa kyau sosai. Dan bai taɓa ganin ta da koda powder a fuskar ta ba. A zuciyarsa ya ce zan so in ganta da personal kaya, ai sai tafi haka kyau, amma gaskiya ta daina kwalliya haka. Wata zuciyar kuwa tace kasan ko tana da saurayi, ƙila ya zo yau shiyasa tayi masa. Murmushi tsaki yayi sannan yayi murmushi daga baya ya ce na san ma bata da wani saurayi. Tashi yayi ya fita don bai son yawan keɓewa da ita gun da ba jama'a. Yana fita tana isowa. A hankali tace yaya, nayi farin cikin samun lafiyanka. Shima murmushi yayi ya ce Allah ko? Tace eh mana. Nan ta gaida shi sannan ya ce me yasa kika rame, ko kinyi rashin lafiya ne? Tace a'a, ni lafiya ta ƙalau. Kallon ta yayi ya ce kinyi ta kuka hala, ai zan kira Fatima na tambaye ta. In kuwa ta faɗa min kinyi kuka za mu ɓata. Turo baki tayi tace eh na yarda. Hmm kawai ya ce. Sai kallon ta yake yi can sai ya wani ɗaura fuska ya ce wa kika yi wa kwalliyar? Da sauri ta kalle sa don bata fahimci inda ya dosa ba. Hakan yasa ya gane bata fahimta ba. Ya san sai kuma ya ƙara fahimtar wani abu game da ita, yarinya ce ɗanya sharaf. Hafsat ya kira sunanta. Da sauri ta kalle sa ya kafe ta da idanuwarsa. A hankali ya miƙa mata ledar hannunsa ya ce ga tsarabar ki. Me kike so na siya miki anjima? Ƙin karɓa tayi, ɗaura fuska ya ce wai me yasa kike min haka ne? Sabida ke fa na zo school ɗin nan shine zaki ɓata min rai ko? Kin san na tsani haka. Da sauri ta karɓa tace nagode sosai. Ta buɗe ledar ta gani, farin ciki kwance a fuskar ta. Hakan yayi masa daɗi tace yaya? A shagwaɓe har cikin ransa ya ji sunan. Tace wai to meye na ɗaura fuska, kayi dariya mana. Hararan wasa ya ce ba kece daga zuwa na zaki ɓata min rai ba? Murguɗa baki tayi tace ni dai ka mun dariya. Yace to na ji, amma ki kalle ni. Kallon sa tayi suka haɗa ido, gabaki ɗaya suka sakar wa juna murmushi da kuma ƴar dariya. Sir Aliyu ya ce tawan, office ɗina fa yayi datti, ki ɗan gyara mun kinji ko? Kallon sa tayi tace to yayana, amma gun ɗaurin aure zaka je an tashi daga masallaci ko? Kallon ta ya ce a'a, kawai masjid zani. A zuciyar ya ce bari na gwada ta na ga ko ta damu da ni. Hafsat ya kira sunanta ya ce daga yau na bar school ɗin nan. Da sauri ta zaro ido tace me yasa yaya? Don Allah kada ka tafi ka barni. In ka tafi nima zan bar school ɗin nan Allah kuwa. Wani daɗi ya ji da farin ciki jin ta damu da shi sosai. A hankali ya ce family na basa so saboda abin da ya faru. Ai sai ta sa masa kuka haɗe da dira-diran tana ta diddira ƙafafuwanta. Ita ba ruwanta da shi idan har yayi tafiya har ya tafi. Ai tuni Sir Aliyu ya ruɗe, gashi wannan shagwaɓar da take yi yana ji a bodin sa. A hankali ya ce yi shiru ya isa, faɗa min me kike so a yi yanzu. Shiru tayi ta ƙi kula sa, rarrashin ta yayi ya ce haba mana tawan, ki faɗa min mana. Zan kawo miki Sa'ada amma na fasa.
Da sauri tace, "A'a, don Allah ka kawo min ita." Yace, "To, ki gaya min me kike so, kin ji tawan?" Kallonsa tayi tace, "Ka bawa su mom haƙuri, Allah na san za su haƙura." A hankali ya ce, "Haka ne, ina so na dawo school ɗin nan har sai kin yi WAEC da NECOn ki insha Allah." Murmushi tayi tace, "To, Allah ya sa, dan Monday ma za a bawa mates ɗinmu shadows, kuma yanzu bai fi saura 3 weeks mu fara exam ba." Wani haushi ya ji don ya san ba wuya dole a bawa Hafsat prefect ko don saboda ƙoƙarinta, amma bai nuna mata hakan ba. A fili ya ce, "Okay, amma ke ba za a baki ba ko kina so a baki prefect ɗin?" Tace, "A'a wallahi, me yasa?" Ya tambaye ta. Tace, "To yaya, ba wani samun sukuni, kai ne bara ka yi karatu ba, ku ne ringing, ku ne yin kora, ku ne karɓan noise makers, list ɗin noise makers, zuwa dining raba abinci da sauransu. Shi yasa ni bana son irin wannan wahalar." Ajiyar zuciya ya ce, "Haka ne," amma a zuciyarsa ya ɗau niyyar ko an bata zai sa a cire ta, saboda su malamai sukan tura a kira musu prefect a class kawai suyi ta hira da su, abun ba tsari. Ya lura da teachers suna son mata da yawa. Baya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.